Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 58. Bari na bincika ko sun fara sai da fom. In ba su fara ba shi kenan. Kai da zaka wuce jibi yaya? Ko da na tafi zan saka abokina ya siya miki. Ok, wace makaranta? Wace kike so? Kuma wani makos kike so ki yi tukunna? Na yi shiru alamar nazari. Ina son irin aikin nan da zan riƙa zauna a kujera ina juyawa, kuma ina son aikin jarida. Ai sai aikin jaridan kan, wannan baki naki? Mama ta faɗi, sai muka yi dariya ni da yaya. Haka muka yi hira aka kira sallar magariba. Bayan sati 2 yaya ya koma makaranta, haka bani da mama. Dama ya daɗe bai samu hutu mai yawa irin wannan ba. Tafiyarsa da sati 1 na cika wata 3 da sakin da Zafir ya min, domin na cika idane da period ba da ƙirgar kwanakin saki ba. Ina kwance misalin ƙarfe 5 na yamma wani yaro ya shigo kirana, wai abokin yaya Nabil ya aiko shi na zo na karɓi saƙo. Ba tare da tunanin komai ba, na tashi na sa hijab ɗina na fito ina riƙe da wayata. Sai da na shiga ɓangaren kawu na sanar da mama da ke can tana hira, sannan na fita. A tunanina abokin yaya Nabil ɗin ne ya zo da zancen karatuna, domin ya faɗa min idan an fara siyar da fom, abokinsa zai siyo ya kamun, ni kuma sai na cike. Abin da zuciyata take raya min daban, abin da idanuwana suka gani daban. Ban cancanci na juya na koma ciki ba, na ce ba zan yi magana da shi ba, domin bai yi min laifin komai ba a yanzu. Sai dai a yanzu ina kallon sa ne da irin idanuwan da nake kallon sauran mazajen duniya. Domin na gane ba a gane rashin mutunci ko butulci a idanun maza ko goshinsu, sai an zauna. Kallo na yake da ɗan murmushinsa na ƙwarin gwiwa har na ƙarasa na tsaya a gefensa. Barka da yamma. Ya leƙo fuskata domin na furta hakan ne a lokacin da na ɗauki ido daga barin kallonsa. Na kasa sake masa fuska. Duk wani shauƙi da farin ciki da nake ji idan na gan shi, yau babu shi a tare da ni. Saboda maza sun fita a raina, a yanzu babu wanda yake burge ni, kuma babu wanda zai burge ni. Na ɓata miki rai ne? Ko kuma biki ji daɗin zuwa na ba ne? Ba ko ɗaya. To me yasa biki fara'a ba? Ba haka na saba ganin ki ba Nur. Ko wani abin ya faru? Babu komai fa Karim. A take yanayinsa ya sauya, ya sauke ajiyar zuciya. Wataƙila ni na ɓata miki rai, ko kuma kin tuna da wani abu ne. Ko a gida aka ɓata miki rai. Ko ma menene, I'm sorry, amma ba na son ganin ɓacin ranki. Na ɗan ɗago ido na kalle shi. Maza kenan, idan ana waje a nuna maka soyayya kamar da gaske. Shi ma yanzu da zan aura, Allah kaɗai san irin ayar da zai gasa min a hannu. If I'm not mistaken, yau kika cika wata 3 da sakin da Zafir ya miki ko? I count every second, every minute, every hour, every day, every month. A lissafi na, yau kwana 90 da awa 7 da minti 44 da sakan 7, 8, 9, 10. Haka ya ta ƙirga daƙiƙun yana kallon agogon hannunsa. Na yi mamaki, sanin aure na ya mutu abu ne da ba za a ɓoye ba, amma ƙirga mintoci, awa, ranaku, abin ya bani mamaki. Ta ina ka ji aure na ya mutu har kake ƙirga? Lokacin da kika kira Nabil, yana tare da ni. Tun daga lokacin na fara ƙirga har yanzu. Me yasa kake ƙirga? Saboda na san lokacin da ya dace na magana da ke, gudun kada na taka dokar Allah a karo na biyu. Ba na son ki haramta a gare ni. Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba, sai ƙofar tsohon gate ɗin gidan su mama da yake kallo. So faɗa min, kin cika idda ko da saura? Na cika. Na amsa bayan shiru ya daɗe da shiga tsakaninmu. Ajiya zuciya ya sauke, ya kalle ni na murmushi mai taushi. I miss you so much. Irin yadda ba zan iya fassara ba. Shi yasa ban kira ki ba, kawai ina son na ga fuskar ki ne. Na yi murmushi kaɗan domin ban san ma me zan faɗa ba. Ni ma na yi kewarsa, amma ba don ina son ganinsa ba. Nur, ya kira sunana, na ɗago na kalle shi cikin ido. How are you? Yadda ya min tambayar, muryarsa a hankali, kuma ina kallon tsakiyar idanunsa ne, sai kawai na ji hawaye ya taru a idanuna. Abubuwan da na manta suka damu. You are not alright, I know. Kina ji kin tsani rayuwarki, kin tsani maza ko? Kina ganin kowa a zalimi ne.
Na ɗaga mishi kai. Eh, ana samun haka a mata da maza. Ko da yaushe akwai ɓata gari. Kuma dace ana yin sa ne idan an dage da addu'a. Mutanen da baka sa ran za su guje ka ba ko su cutar da kai, su suke yi. Baki da tabbacin kirkin kowa. Ni ma kar ki shaide ni. In dai Zafir zai iya kyamata, ya kushe ni, ya wulaƙanta ni, kuma ya sake ni, to waye ba zai iya ba? Haka ne. Da zan baki shawara ki yadda, da kin koma makarantar Islamiyya da boko, ki ci gaba da karatunki. Za ki iya haɗuwa da sababbin abokanai. Damuwa za ta rage miki. Ki aje soyayya a gefe, auren ma ki ɗan ɗaga masa ƙafa. Na share hawayena ina mamakin yadda yake cankar duk abin da yake raina da kuma ƙudurina. Wannan shine plan ɗina, ni ban shirya aure ko soyayya ba. Haka ya kamata. Kar ki sake bari wani ya yi breaking heart ɗinki. Sannan ke ma kar ki sake breaking ɗin heart ɗin kowa. Ni ban taɓa breaking ɗin heart ɗin kowa ba. Zafir ne. Shi ma kuma yanzu na gane he deserve it. Ya yi murmushi mai sauti. Baki sanya na ji ba a lokacin da kika auri Zafir baki faɗa min ba. You break my heart into pieces. Kar ki ƙara min haka. Na dube shi. Karim, ka zo nan ne saboda kana so na? A'a, na zo nan ne saboda kina buƙata ta. Ni abokinki ne, amininki. Kin tuna? Kuma na miki alƙawarin zan kasance da ke a kowane irin hali. Na ɗaga mishi kai. Good. To ki min murmushi kin ji? Kin haɗe rai. Ya yi min alamar murmushin da hannunsa. Sai gani ina murmushi kamar ba ni ba. Daga nan hira ta canza salo, ya ɗauko min labarin tiyatar da aka yi masa. Kamin ya tambaye ni wace makaranta nake son shiga. Sa'adatu Rimi, akwai 'yan unguwan nan da suke can. No, kar ki duba 'yan unguwarku da suke can. Wani lokacin makarantar da ƙawayenki suka yi yawa, za ta iya hana ki ki mai da hankali. Zan duba miki wata makarantar mai kyau, private school. Kin ji? Amma, no amma, ki bar min komai a hannuna. As your best friend, zan duba miki komai, zan kula da komai. Na langwabe kai a shagwaɓe na ce, wayo kake min Karim. Kana min duk wannan ne saboda kana so na. Idan ina kin ki ai ba zan tsaya a nan ba ko? Ke ce dai kike min wayo. Ki cinye min kuɗi. Idan budurwata ta ji ki sai ta yaƙe ki. Wace ce? Ka yi budurwa ne? Ya gyara tsayuwarsa with seriousness. Ya amsa min da amsar da bata min daɗi ba kuma ban yi tsammani ba. Ina da wata da nake so a yanzu Nur. She's my new girlfriend. Da gaske? Nawa zaki bani idan na miki ƙarya? Lokacin da kika yi breaking heart ɗina, lokacin ne Allah ya bani wata. Wasa dai kake Karim. To a ina take? Zaki ganta soon. Kamar haɗin baki aka kira wayarsa. Yana ɗaga ni ya ce, "Baby." Ok, na sani. Kawai ina jin zolaya ne yau. Ya aka yi? Na ji wani abu na rashin daɗi ya ziyarce ni. Ok, na ji ya amsa, sannan ya sauke wayar ya kalle ni. Zan tafi, akwai abin da kike so? Cewa tai ka zo tana son ganin ka? Na tambayi abin da bai kamata na tambaya ba, domin bai shafe ni ba. Ya yi murmushi ba tare da ya amsa min ba, ya sake tambayar abin da nake so. Ni ba na son komai, amma dai mata ba su da tabbas, ka yi taka tsantsan kai ma. Zan yi bestina. Ya amsa ni, ko ina ruwana a cikin lamarinsa oho. Shi ma fa da gani zai iya cin amana, domin gashi nan daga rabuwanmu har ya yi sabuwar budurwa. Ko Safina ce? Na tambaye shi yayin da ya buɗe motarsa zai shiga. Domin magana ci na take, na kasa haɗewa. Kai ka ce bani da damuwa da ya kamata na damu da ita. Ya rufe mota ya juyo ya kalle ni. In har mata za su ƙare a duniyan nan, ya rage saura Safina kaɗai, to zan yafa aure, ba zan taɓa aurenta ba. Yana daga cikin godiyar da nake yi wa Allah, kuma nake tuna momi ina jin daɗi na hana ni auren Safina da tai. Na ga alfanun hakan yanzu, kuma na gane ba dukkanin abin da kake so ne ke zama alkhairi a gare ka ba. Amma ita sabuwar budurwar taka, ta san kana da ɗa da Safina, kuma za ta riƙe maka shi? Ko za ka bar shi a gurin Safina ne? Na faɗa ina yatsa na fuska. Safina ta yi accident Nur. Mijinta ya sake ta, ta tuƙa kanta a mota, sai dai kamun ta bar garin Kano ta yi hatsari, kuma yaron ya rasu. Ita kuma har yanzu tana asibiti, kuma ƙashin bayanta ya samu matsala, ba ta iya tashi. Na rufe baki da sauri, tsoron Allah yana ƙara kama ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita kuma haka rayuwa ta yi da ita? Ta cancanci fiye da haka, kar ki ji tausayinta. Matan nan tana daga cikin mutanen da suka nesanta ki da farin ciki. Na tabbata halin da take ciki yanzu, so mun taɓa ne, mai wuya yana nan zuwa nan gaba. Kowa ya da kyau zai ga da kyau. Masu mummunan ƙarshe su ne ba su tsaya sun kyautata rayuwarsu ba. Amma shi Abdul ɗin yana ina? Me yasa ya sake ta? Da ya haƙura ya zauna da ita, ai halinsu ɗaya. Ni ba ni da labarinsa. Ya amsa yana sauke ajiyar zuciya, sannan ya sake buɗe motar ya shiga, ya ɗauko katinsa ya bani. Ki kira ni. A tunanina yanzu kamar ina da hurumin kiran wayar ki ko? Ina da namba ka a kaina. Ya kalle ni ya murmushi, ni ma na mayar masa. Sannan na ɗaga masa hannu, na yi masa bye bye as my best friend. Domin ni ban shirya saurara kowa ba a yanzu. Ko da a ce ma na shirya, shi ai ya riga da ya samu wanda yake so. Oh, maza masu abin mamaki. Kamar ba shi ne ya faɗa min bayan ni ba zai sake son wata ba. Yau shi ne yake faɗa min ya samu wacce yake so? Dama da gani shi ma ba son gaskiya yake min ba, azzalimi. Haka ya breaking ɗin heart ɗin Safina. Shi yasa take bibiyar rayuwarsa. Shi ma da yanzu ya sake ni. Na fashe da kuka. Gaba ɗaya maza ba ku da kirki. Shi yasa ma na daina soyayyar na huta. Na share hawayena domin babu dalilin kukan. Ƙoƙarin goge nan fasa nake da ke cikin kaina, kawai haushinsa nake ji. Ba zan iya kira ko yin chat da shi ba, ba shi kaɗai ba, mazan duniya ma gaba ɗaya haushi suke bani. Sai da dare nake labarta mama yadda muka yi da Karim, na neman a bar masa ragama komai na karatuna. Ni wannan abu naku yana ɗaure min kai. Karim ɗin nan idan har son ki yake yi, ai ya ci a ce ya nuna. Tun kamun aurenki na farko yake bibiyar rayuwarki. Kika yi aure kika fito, ya dawo. Kika sake kika fito, ya dawo. Yanzu kuma ya sake dawowa. Na rasa gane inda ya dosa. Ki yi taka tsantsan da shi, kuma ki faɗa masa na ce a'a, domin ba aurenki yake ba, balle ya ce haƙƙinki yana kansa. Kuma ba haihuwarki ba, balle a ce ubanki ne. Na san ya iyaka ƙoƙarinsa. Hidima da Nabil kaɗai abin a yaba masa ne. Allah ya saka masa da alheri, amma ke na ɗauke masa. Abin da mama ta faɗa min shi nake ganin ya dace. Ni dai a yanzu bana buƙatar wani abu nasa, ya tafi can sa ƙarasa da sabuwar budurwarsa. Kuma mama tana da gaskiya, me yasa yake min duka wannan bayan yana da wacce yake so? Wa alaikumus salam. Na ji mama ta amsa waya har tana faɗin to, Allah ya sa dai lafiya. A take na tattara hankalina na maida gurinta. To gobe zan shigo insha Allah. Ta sauke wayar. Mama waye? Daga kotu ne aka kira ni, wai na zo gobe kotu tana son ganina. Amma lafiya? Ta ya zan sani? Wataƙila wani abin ne ya taso ta ɓangaren Alhaji, domin tun da aka shiga kotun nan bai taɓa zuwa ba, ko ba a taɓa zama ba, kullum da irin uzurin da lauyansa yake bayarwa. Sai idan na je maji. To Allah ya sa mu ji alheri. Amin. Sun ce na zo da wani nawa. To ki je da ni kawai mama. A cikin manya suke nufi ba ke ba. Ni dai gaskiya mama sai na biki. Hankalina ba zai kwanta ba idan ba mu je tare ba. A yanzu ke ce ƙawata, ni ce ƙawarki. Ni gaskiya sai na biki, sai na san me zai faru. Mama ta taɓe baki tana kallon yadda nake zuba mata shagwaba. Kya ji da shi, kawunki ba zai bari ba. Tun yanzu idan zaki faɗa masa mama maki ce sun ce mu zo tare. Ban iya ƙarya ba ni. Na ɓata fuska. Haka ne ta mata magiya har ta gaji ta tashi ta bar min ɗakin. Washe gari da wuri mama ta shirin tafiya kotu. Kamar na san za ta je da ni, ni ma na tashi na shirya, na shafa mai da hoda, na zauna ina ta kallanta. Ba san me ta faɗa a kawu ba, ya aminta a tafi da ni. Ji ne ta ce na tashi mu tafi. A take na fito da hijabi na da ke ɓoye a bayana, na saka ina ta zumuɗi muka kama hanya. Kusan wannan ne karan farko da ƙafata ta taka kotu. Gabana sai faɗuwa yake. Ashe ko da baka da laifi tsoro kake ji? A ɓangaren rijista muka shiga, muka zauna, da mun iso ne tun kamun alƙali ya shigo. Wai an ce kotu ba ta jira sai dai a jira ta. Da na gaji da zaman ne na fito waje, domin zama a wurin da na hango wasu suna zama, wasu kuma suna cikin kotun suna jiran isowa alƙali. Kamar daga sama na ji an kira sunana. Nur! Na kalli saitin da sunan yake fitowa, sai na yi arba da ustazin nan da Karim ya hana ni tsayawa da shi. Nuna shi ne ina ƙoƙarin tuna sunan shi. Karim. Tuƙi yake yana murmushin sauyin yanayin da ya gani a fuskar masoyiyarsa Nur a lokacin da ya faɗa mata yana da wadda yake so. Bata iya riƙe kanta ba, kuma ya ji daɗin haka.
Ya gama karantarta, ya san tsare-tsarenta, shi yasa bai faɗa mata ko nuna mata soyayya ta kawo shi ba. Kuma ya goya mata baya akan ƙudurinta, duk da yana jin kamar ba zai iya jurewa ba. Sai dai a yanzu bakin zaren lamarin yake nema, dole ya tafi mata a yadda take so. Harabar gidansu ya faka, ya buɗe motar ya fito yana murmushi, ya nufi ainihin ƙofar da ke sada ka da cikin gidan ya murɗa ya shiga. Ƙanwarsa Khadija da ke riƙe da plate ɗin kankana ta amsa masa sallama da yi. Wa alaikum salam, big bro. Little sis, ya kike? Lafiya ƙalau. Big bro, yau nishaɗi kake ji ne haka? Ta faɗi tana kallonsa. Ya faɗaɗa murmushinsa. Me kika gani? Da na kira ka kace min baby. To me? You are a baby ai. Kuma ina kusa da girlfriend ɗita ne. Kawai ina son na saka ta kishi ne, shi yasa na faɗa haka. Ta waro ido. Big bro, da gaske? Ina take? Ina kuka haɗu? Wace ce ita? Za ki santa soon. Yaushe? Da wuri za a yi auren? Haka nake fata. Kawai ta cika kafiya ne, amma dai na fita wayo. Ta yi dariya. Hajiya na ciki, ita ta ce a kira ka. Ok. Ya saka fork ya ɗauki yankan kankana ɗaya da take sha ya kai bakinsa. Sannan ya nufi ɗakin kishiyar mamansa yana tauna kankana. Nur. Kin manta ni ko? Sunana Salis. Me kike yi a nan? Na zo kotu ne, na faɗa da ɗan kunya. Gurin me? Kashe aure? Shari'a kike da wani? A'a, ni aure na ya mutu ai, ba aure na ba. Auren da kika yi har ya mutu kuma? Kunya ta kama ni, na masa alama da ya rage murya. Ashe ka san na yi aure? Na sani mana. Last zuwan da na yi an faɗa min kin yi aure. Na yi shiru, mutane sai kallon mu suke, duk da ba sa jin abin da muke tattaunawa. Me kike yi a nan? Ba komai. A da kunya na faɗi cewar mama na ce take son kashe aure, bayan kuma ni na auren ya mutu. Kai me ya kaka kotu? Ya yi murmushi kawai ya wuce ciki. Da kallo na bishi. Na yi zaton cikin kotun zai shiga, sai na ga ya zagaya ta wani gefe, ya bi ta wata hanya. Ne kuma na juya na koma gurin da su mama suke zaune. Ba jima aka shiga kiran mama tare da kawu. Sai muka ɗunguma har ne muka bi ɗan aikin har cikin can ba alƙali. Ashe ɗaki ne a gefen kotu, har da AC da kafet. Mama ta fara shiga, sannan kawu, ni ce ta uku. Wa zan gani a kujerar da ke ɗakin mai ɗauke da tebur da takardu ba Salis ba? Ranka ya daɗe, ga mu. Mama ta faɗi. Ne kan na sakar masa ido kamar TV. Dama alƙali ne? Shi kan bai da ya kalle ni ba, sai magana yake da mama cikin girmamawa. Mama, abokin shari'a wanda zan iya kira da mijinki ya aiko da saƙo ta hannuna, yana son a danƙa miki. Ya ɗauko ta takarda ya miƙa mama, ta karɓa ta buɗe. Alhamdulillah, na ji ta faɗi tana sauƙi ajiyar zuciya. Ashe saki ne a ciki, ban fahimta ba sai da kawu ya karɓa ya karanta. Me abin godiya a saki? Ya ce ba zai iya ja da ke akan abin da yake da ikon aikata a take ba, domin shi sanannen mutum ne, baya son abin da zai janyo kace na ce. Da haka ya aikata tun farko ai da bata kawo mu nan ba. Mun gode, ranka ya daɗe. Kunya ta ƙara rufe ni a lokacin da ya kalle ni. Zai ce ni da mama ba ma zaman aure kenan, domin shi bai san other side of the story ba. Sannan Nur, yanayin yadda ya mun magana, sai ka ɗauka lokacin ne farkon haɗuwar mu a kotun. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Mama ta kalle ni. Kun san juna ne? Kamun ne magana ya murmushi ya kalle ni ce zan shiga kotu mama, a sauka lafiya. Muka miƙe tsaye a tare, shi ya ƙwanƙwasa ƙofar kotun, ma'aikata suka zo da gudu. Ni kuma na bi bayan su mama muka fice. A Napep kawo sai faɗa yake wa mama akan abin da ya faru. Ita dai bata ce masa uffan ba, balle kuma ni da zai iya ɗaukewa da mari. Sai da muka isa gida sannan mama take tambaya ina na san alƙalin. Na labarta mata. Ya yi sona, amma bai taɓa faɗa min shi alƙali ba ne. Kawai ya ce min aikin gwamnati yake. Kuma ban samu damar tsaya na yi zance da shi ba yadda ya dace, balle ya fayyace min komai. Ko a lokacin ba na son zuwansa, saboda tsananinsa na son sai na sa hijabi, ga wa'azi sama da ƙasa. Gashi idan ya zo bai wani daɗewa sosai, kamar mai tsoron mutane haka yake. Amma yanzu na gane dalili. Da yamma Lis aka aiko kirana, zuciyata ta raya min ko dai Karim ne ko abokin yaya ko kuma Salis. Na fito sanye da hijabi, sai na samu Salis ɗin ne a mota. Gani na ya saka shi fitowa, ya jingina da motar yana murmushi, fararen tufafin da ke jikinsa sun ƙara masa kyau. Yadda yake da ƙuruciya, Ba ka ce alƙali ba ne. Ashe akwai yara alƙalai? Hajiya Nur, ranka ya daɗe, na faɗi ina murmushi. Ya kike? Ya gida? Lafiya ƙalau, ya kotu? Ashe kai alƙali ne. Ya yi murmushi. Ni ma murmushin ne a karo na biyu. Na kalli gurin da na ji ƙarar rufe mota. Karim na gani fuska a haɗe kamar bai taɓa murmushi ba. Har tsoro ya bani. A take nawa murmushin ya gushe. Da kai min alama da na wuce cikin gida. Ba ko musu kamar ya yi min magani, sai ko na juya da sauri na shige cikin gidan, na bar Salis a tsaye. Yana shiga ɗakin mama na zube mata a ƙasa na fashe da kukan shagwaba. Ai Nur ba sai Karim ya miki magani ba. Dan ƙarshen ta ina jin yanzu da kanshi zai miki duka. Wannan irin abu haka? Ki bi Karim a hankali fa. Dan na fuskanci wannan karan bakin rai bakin fama ya fito neman aurenki. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.